Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, mai magana?
Sunana Musa Yusuf Asadus Sunnah daga garin Kaduna.
Na'am, Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, kana da tambaya?
Eh, ka gane mai magana, Malam Abu Jafar?
Akramakallah, na gane mai magana.
To, da ɗan malam da suka gabatar da shi Malam Attan Shawi, Allah ya sa aikin da suka yi dan Allah suka yi, ba rabon wa a ciki. Sannan Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, sannan kuma ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka kuma ba mu ikon nisantarta.
Na'am.
So kafin in yi tambaya, ina da abubuwa kamar haka, a yi haƙuri. Na farko, Malam Abu Jafar, cikin tambayar da shi Malam Albani ya karanto cikin Majmu'ul Fatawa ko fatwa na Allajnatu Da'ima wajen cewa ƙungiya haramun ne, ya yi maganan Ahzab wanda jam'insa shine hizbu. To yana so zan zo kan nan, amma in aka sake komawa cikin fatawa ta Allajnatu Da'ima, fatawa ta 7583 shine namban fatawar. Su'al, ga tambayar da aka yi: yufidul mursal, zai fa'idantar da wanda aka aiko. Ana tambaya cewa wani ne zai yana musu tambaya cewa annahu tujadu fi biladihi salasa firaqin diniya, cewa a garin su ana samun ƙungiyoyi guda uku, firak na addini. Sai ce hiya, su ne Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ɗaya kenan. Sannan sai Jama'atu Turuqus Sufiya biyu, sai Jama'atu Turuqul Qadiriyya. Wa yarju ilqa ad-daw, mai wannan tambayan yana fatan a jefa masa haske ala hadhihi al-firaq thalath, akan wa'annan ƙungiyoyin guda uku, wa bayanin mawdi'iha tab'an, da kuma ai masa bayanin kowace daga ɗabaka ta tabaqan lil Qur'an al-Karim wa sunnatun nabawiyyah sharifa. Wannan ita ce tambayar da aka yi wa lajina tare da sunan ita Izalar kai tsaye. Da aka tambayi allajinatu da'ima, sai suka ce jawab, amsa: awwalan, na farko, man kana yaɗu ila kitabillahi, duk mutumin da yake kira zuwa ga littafin Allah, wa ila ma sabata an rasulillahi min al ahadisi, da kuma abin da ya tabbata na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ya amalu bidhalika fi nafsihi, kuma yana aiki da wannan a kankin kansa, wa yunkiru ma khalafa dhalika, yana inkarin abin da ya saba wa Qur'ani da sunnar Annabi, wa yastahidu, sannan yana ƙoƙari fi izalati ma uhdisa min al biɗi, wajen gusar da abin da aka farar na biɗa, wa ya ta'awanu ma'a ahli sunnati wa yuwalihim wa yu'adi ahli al biɗi, yakan yi taimakekeniya tare da raguwar. Magana kake, Malam Abuja?
A bismillah, mu je malam.
Wa yu'adi.
Abu Jafar, Kafin Shek ya ci gaba, afuwan da Allah. Abu Jafar.
Na'am, afuwan malam, bari.
Bari in yi magana kaɗan. Na'am, ina ga tunda shi, ina ji tunda Shek, Allah ya saka wa Shek da alkhairi. Ina ga tunda Shek ba wai tambaya zo da shi ba, karatu ya zo da shi, to fa wajibi ne in ya gama ni ma a bani yi ta'aliki. Tunda tambayoyi aka buɗe. In dai karatu ne, wajibi ne an gama a bani yi ta'aliki.
A'a, ina so ne, ina so ne.
Malam, akwai tambaya ai dole bayanan da ya kai ma zaka zo ka dora ai.
Malam Abu Jafar, daga cikin ina ganin sharaɗin da ya sa wa ɗan malam, ya ce ba zai ba da amsa ba kawai sai ya karanto tambayar.
Mu je malam.
To dan kada in zo in ba da amsar kawai da suka bayar, sai na ga based on abin da ya faɗa na ka'idarsa, sai na ga ya kamata in karanto, sannan kuma a ji amsar, sannan sai in ita fatawa da ɗin da suka kafa, fatawa da suka kafa.
Na'am.
Na'am. Wato Shek, Abu Jafar, wato Shek, ina ga
Aka yi
Malam Attention.
misali yanzu kamar Shek, a tsaya, tsaya, ai gwara mu tafiya ka ka'ida. Jimana, Abu Jafar, kana ji na? Tsaya yi magana. Ai sai na yi magana, ai. Ka tsaya yi magana. Ga fatawan tana hannuna, ba wai ina jin tsoron ya karanta ba. Abin da nake so in gaya maka shine, Cewa misali zancen ka saurare ni ka ji, ka saurare ni ka ji, ka saurare ni ka ji.
Ya haƙuri, ka bani Ya haƙuri.
Saurare ni ka ji. A'a, ai sai na ƙarasa magana na. Allah sai na ƙarasa. Wallahi sai na ƙarasa magana. Ni ka bani dama in ƙarasa magana ta. Ka ban dama in ƙarasa magana na. Zan bar shek ya ƙarasa, amma cewa da ni yanzu ya karɓi tattaunawa a hannun ɗan malam, ya karɓi tattaunawa, shi ya shigo kenan. Jini ka jini, saurare ka ji. A'a, ai sai na ƙarasa magana. In ka tsaya ka fahimce ni ba, ka tsaya ka fahimce ni. Wallahi ba wai ina tsoron ya karanta ba ne, ina so ya karanta, amma da sharaɗi zai tsaya masa tambayoyi.
Kai shiru mana.
Ina gaskiyar magana. Zai tsaya masa tambayoyi, masa taliki.
Shi yasa nake kowa ya sa ni
Yau tun da gaskiyar magana, kowa ya fahimce ni, wallahi ya karanta, amma dole zai tsaya masa tambayoyi kuma zan yi taliki. Shi da gaskiyar magana.
Eh, ba
Domin a ka'ida da muka yi masu kira, mutum zai yi kira ne ya yi tambayar shi ya sauka. Haka muka yi ka'ida da kai a rubuce. Haka muka yi ka'ida a tattauna, mutum zai yi tambaya ne ya sauka. To tun da shak ya zo da karatu, ya karɓi tattaunawa a hannun dan malam, Allah ya saka masa da alkhairi. Abin ya yi kyau, amma idan ya gama zan yi ta'aliki kuma zan masa tambayoyi. Shi ne gaskiyar magana.
Kana da dama magana, ba wanda yake baka da dama. Kana da dama abin da Malam Musa ya faɗa. Kai ma ka kawo hujjojinka da dalilanka, ba laifi ba ne, ba wanda zai hana ka.
Shi ne nace dole zai tsaya a masa tambayoyi, tabila da shi yanzu ya karɓi akalan tattaunawa wanne daga hannun malam zuwa gare shi. Yawwa, zan masa tambayoyi akai, shi ne gaskiyar magana. Yawwa.
Zai tsaya, zai tsaya. Don Allah ka sa ni.
Zai tsaya a masa tambayoyi, to ya ci gaba. Allah ba da sai ya ci gaba.
Ka sa ni. Ka sa ni.
Okay, to insha Allah.
Na'am, Malam Musa, bismillah. Malam Musa.
Ai abin da ya faru, Malam Abu Jafar, na yi shiru. Abin da na ɗauka ko abubuwan nan na ɗauka cewa Allah muke nufi da su, kuma muna nufin gaskiya ta fito ne jama'a su kama.
Na'am, Shek.
So shi yasa ka ga na yi shiru. So amma abin da nake cewa, kaga da ya bari tukun na farko na gama karanto tambayar da kuma amsar da suka bayar, sai in yi tambaya akan ta. Ai dalilin da yasa zan karanto tambayar kenan.
Haka ne.
Amma kaga maganar da aka shishigo da shi yanzu, kaga wataƙila ma tambayar da na yi, masu saurare ma sun manta tambayar da amsar. Tambaya na faɗa, na ce fatawa ta 7583 aka tambayi lajinatin da'ima kuma da sunan Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda ya ce yana neman bayani a cikin, aka ce akwai ɗariƙun sufaye da ƙadiriya da makamantansu. Da suka tashi ba da amsa sai suka ce awwalan farko, man kana yad'u ila kitabillahi, duk mutumin da yake kira zuwa ga littafin Allah, wa ila ma sabata an rasulillahi min al ahadisi, da kuma abin da ya tabbata na hadisan manzon Allah, wa ya'malu bidhalika fi nafsihi, yana aiki da wannan a kankin kansa, wa yunkiru ma khalafa dhalika, yakan saba ma abin da yake sabanin wannan, wa yastahidu fi izalati ma uhdisa min al bid'i, yana ƙoƙari wajen in gusar da abin da aka fara na bid'o'i, wa yata'awanu ma'a ahli sunnati wa yuwalihim wa yu'adi ahli al-bid'i wa yunkiru alaihim mabtada'uhu. Ya jibinci ahli sunna, yana taimakon juna da su, yana wato gaba da waɗanda suke ma'abuta biɗa ne, yana musu inkarin abin da suka kirkiro fil islami, a cikin musulunci. Sannan suka ce wajen inkarin da gaban ya zama ala bayyinatin wa basiratin, akan bayyana da basira. Sai suka ce fa huwa min ahli sunnati wal jama'a. To wannan yana cikin ahli sunnati wal jama'a. Wannan kaga bil jumla an yi tambaya akan ƙungiyar Izala, lajnati da'ima sai ta ba da amsa akan wannan. To tambayar da nake so in yi bayan na karanto wannan, waccan fatawar da su suka yi ta, nan kuma ba su ce tare da an musu magana akan Jama'atu Izalatul Biɗa. Shin a nan gurin lajnatul da'ima sun faɗi cewa kafa ƙungiyar Izala biɗa ne ko haram ne?
Shine jam'in da nake so a tsakanin waccan fatawar da ya karanto da kuma wannan fatawar da ni na karanto, wacce waccan ba sunan Jama'atu Izalatul Biɗa, wanda na san akan ta ne ake magana, wannan kuma da sunan Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Wannan ita ce tambaya ta, Malam Abu Jafar, shine dalilin karanto tambayar. Tambaya nawa, Malam Abu Jafar, zan yi?
A karamar kalla, tunda akwai bayani, a takaita daga guda ɗayan nan.
Jayid. Malam, kafin ya sauka, dama na ce maka ni ma zan yi taliki, zan yi tambaya. Akaramaka Allah, tambaya ta ta farko shi. Tambaya ta ta farko, Shek ya san topic ɗin da muke tattauna a kansa?
Malam Tancawi. Ka ɗan sa ni.
Na'am.
Ka ɗan sa ni.
Kar ya sauka, ina da tambayoyi na akan wannan maganar da ya karanto ta lajina ba ta yawwa.
Malam Musa.
Malam Abu Jafar.
Na'am, tambayan ka ta biyu, tambayan ka ta
La ilaha illa hu, ba dan Mutane su fahimci.
Tambayan ka ta biyu. Tambayan ka ta biyu, mu je kai tsaye, mu je kan tambaya ta biyu.
Tambaya ta ta biyu shine, kamar yadda ya faɗa cewa idan Allah subhanahu wata'ala ya bada umarni ya ce a yi abu, yana faɗar kaifiyar ba ta canzawa ko wasa'il ɗin tun daga zamanin Annabi ko wani abu makamantan wannan. Abu ne sananne a Ƙur'ani da sunna, Allah subhanahu wata'ala ya umarni cewa a nemi ilimi, kuma sahabban Annabi sun nemi ilimi, tabi'a ai haka, tabi'u tabi'ina da waɗanda suka zo a bayan su. To, tambayar da nake so in wa Malam Attanshawi, idan al-maqasidu laha ahkamul wasa'il, wasa'il din neman ilimi yana nan a matsayin sa na shari'a, amma wasa'il din neman ilimin suna canzawa daga Annabi da sahabbai da ɗaliban sahabbai da tabi'ai da tabi'ai da waɗanda suka zo baya. Lala ina so ya faɗa min waye yake da laƙabin dakta ko professor a cikin su. Wannan ita ce tambaya ta ta biyu. Malam Abu Jafar, ina iya karawa?
A ita ce ta ƙarshe, ita ce ta ƙarshe, malam, a yi haƙuri.
Abu Jafar ya yi tambayoyinsa duka, ba shi dama ya tambayoyin shi duka.
An karama kalla, kar ka sauka.
To, bismillah.
Na'am, malam, ka ɗan saurara abubuwan da aka faɗa a kan da zai bayani idan ya ce kar ka sauka, yana da buƙata.
Yana da in yana so in ya faɗa abu ya tambaya, faɗa abu ya tambaya.
Eh, ka tsaya a kai insha Allah.
Insha Allah.
Jayid. Kamar yadda na faɗa, zan yi tambayoyi wa Shek tare da wato ta'aliki. Tambaya na farko da zan jefa ta zuwa ga Shek. Shin ya riƙe to ya san topic, ya riƙe topic ɗin da muke tattaunawa akan shi? Wannan ce tambaya ta farko.
An kake
Eh, ansa nake jira.
Malam Attention.
Na'am.
A bari in maimaita mishi.
Shin ya riƙe topic da muke tattaunawa Tambaya ta farko, ka maimaita masa.
Bari in maimaita mishi. Ka riƙe topic ɗin da ake tattaunawa.
Na riƙe mana maganan halacci ko haramcin kafa ƙungiya a musulunci, haramcin kafa ƙungiya.
Jayid. To masha Allah, jazakumullahu khairan. Tambaya ta biyu, shin wannan fatawa da ka karanto ta lajina mai lamba 7583, shin tana bayani akan kafa ƙungiya ne a addinin musulunci? Akan hukuncin kafa ƙungiya take a addinin musulunci? Na'am.
Malam
Ina da tambaya na kamar tambaya na. Tambaya na, shin tana bayani na ce tambaya, shin wannan fatawan tana bayani akan hukuncin kafa ƙungiya ne a addinin musulunci? Tambaya mai lamba 5583 da ya karanto. Shin tana bayani akan hukuncin kafa ƙungiya ne a addinin musulunci? Na'am. Ba mu jin shi ba, ba mu jin shek, ba mu jin shek wallahi.
A mu muna jin shi.
Cewa ne ba 5,000 ba ne, ba 5,000 ba ne, duk da
Sabakun lisan ne, ana zina ga ba daidai na ce maka 7583, sabakun lisan ne. Shin tana bayani akan hukuncin kafa ƙungiya ne a addinin musulunci?
To, na'am.
Dan kar ka soke mu akan topic din mu, tambayar da na ma kenan.
Tana magana ne akan abin da ya shafi ƙungiya ɗin, abin da ya shafi ƙungiya ɗin.
Ba wai a bayani akan abin da ya shafi, tana bayani, muna bayani, mu muna tattauna akan hukuncin ƙungiya ne a musulunci. Shin tana bayani akan hukunci ne kawai, eh ko a'a? Kar maka Allah.
Ba dai ka fahimci wannan lambar. In bayani.
Abu Jafar, Abu Jafar, Abu Jafar, a yi haƙuri don Allah a dakatar da magana na haka.
Akara maka Allah.
Akwai mutane da yawa da suke so za su shigo kuma za su yi wasu bayanan. Idan zai ba da amsa ya ba da, in ba zai ba da kuma to ya kamata a yanke wannan abu. Ya za a zo a tsaya mu abu ɗaya?
Dole sai an sa tambayoyi, dole sai an samu tambayoyi.
A bayani na na faɗa cewa ƙungiya ta addini, ƙungiya ta addini, mun yi magana ƙungiyar da'awa, ƙungiya ta da'awa. Mun ce ƙungiyar da'awa, an gama.
Abin da muka sharadi da kai Idan zai yi tambaya ne ya sauka. Shi kuma wannan karatu ya zo da shi, dole mu tambayoyi.
Ƙungiya ta da'awa. Ƙungiya ta da'awa.
Wannan shi ne karatu. Da ya yi karatu.
Abu Jafar, Akwai mutane suna neman su shigo. Ya za a tsaya kan magana ɗaya? Akwai wanda za su yi tambayoyi, akwai wanda za su yi mai. To a bari ya yi bayanin da zai wuce.
Ayi haƙuri, ayi haƙuri, bari mu je da wani.
Wannan ɓata lokaci ne. Dare ke yi fa.
Yawan ne, ya haƙuri, sami, sami, sami.
Abu Jafar, dare ke yi, dare ke yi. Mutane kuma suna buƙatar su shigo cikin abin nan. Tsaya ta wani tambayoyi a
Na'am. Na'am.
Bayanin da Malam Musa ya kawo hujjojin shi da dalilai. Yanzu kai akan abubuwan da yake faɗa. Ya riga ya gama bayani, ai ya ce ƙungiya yayi kaza, yayi kaza, ya ce ƙungiya yayi ma ƙungiya ta fito a ciki. To kai da za ka ci a ce shine an san da za ka ci shine an san da.
Eh, ai shi yasa na ce maka yayi karatu. Da ya ba da ansan, da ansan shi ta fito, amma to bari mu bashi ansan a dunkule. Can da muka ɗauko muka yi karatu a juz'i wato na biyu da muka ce, juz'i na biyu wato shafi na 200 wato da 10 daidai. Suna bayani akan me hukuncin musulunci akan kafa ƙungiya.
Yanzu an sa ka bashi, za mu aje shi.
Eh, ina ba shi ansa ne, ina ba shi ansa ne. Me hukuncin fa shi ta ne na ce fatawa ne lamba 1674. Kana ji na?
Ya gama yin in sauka, ya gama yin in sauka.
Na'am.
Akan kulla da kun sauka kawai, ku sauka. Akan kulla, ku sauka kawai.
Na'am. Da haka wannan tambayar da na karanta, wannan tambayar da na karanta tana kan topic ɗinmu ne, hukuncin kafa ƙungiya a musulunci? Suka ce haramun ne, bai halatta ba. To wannan fatawan kuma da Shek ya kawo kwata-kwata ba ta da alaka da hukunci. Tambaya aka musu a cikin garinsu, wato munan Najeriya muna da wato ƙungiyan Izala, muna da jama'a ta wato ɗarika sufiya, sannan akwai Ƙadiriya. Wannan tambaya aka musu kenan. Akan wa'annan aka musu, sai suka ce wanda ke kan Qur'ani da sunna fa huwa min ahli sunnati. Kaga nan ba wani zancen bayani akan hukuncin ƙungiya ko kafa ƙungiya addinin musulunci. Sai za na ce wannan fatawan ba ta da alaka da wannan fatawa da suka wani haramcin, ba ta da alaka kwata kwata, ba ta da shi. Yawa, shi yasa ma na masa tambaya na ce shin ya ma riƙe topic din da muke tattaunawa kai? Shi yasa na masa wannan tambayan, ya riƙe? Sannan an ambaci hukunci kwata kwata a cikin wannan fatawan? Ba ambaci hukunci ba. Yawa, kowane babu ya ajiye shi. Wannan shine a taƙaice. Abu Jafar, ana ji na?
Na'am, muna da malami.
Shikenan.
Wa alaikum salam, mai magana?
Wa alaikum salam, mai magana?
Na'am, wa kake da tambaya akan malam?
Abu Jafar, afwan, afwan. Kaɗan dakatar da shi. Kana ji, idan muna so lokacin mu mu tafi mu sauka abin da mu tafi akan kana bari ni magana, kaɗan saurare ni. Idan muna so mu gama lokacin mu a wuri, mu tafi akan tsarin da muka tsara. Duk wanda ya hau zai yi tambaya ya sauka. Idan kana buɗe wannan kofan talikin fa, za ka buɗe kofan sabon karatu ne. Shine gaskiyar magana. Duk wanda ya zo ya taliki a cikin karatu na, sai an yi sabon karatu. Shine gaskiyar magana. Yawwa, in mutum ya yi tambaya, in tambaya ne a yi tambaya, muna marhaban da ita. Amma an mutum ya zo ya taliki, ka bashi ya taliki akan karatu na, wallahi sai da yi sabon karatu. Shine gaskiyar magana. Yawwa.
Mala attention.
Mala attention.
Na'am.
Na'am. Abinda Muke magana, akwai kai magana gaba da kai magana yanzu, misali kamar lokacin misali da Malam Ismail, sai ka Malam Ismail ya daina kawo muka mahallin shayi.